Alhamdulillah, yanzu nan ƙasashen AES suka sake samun wata babbar nasara wanda ƙasar a ita kanta ƙasar Rasha ta ɗauki nauyin aiwatar masu da wani babban aiki wanda yake na kafa masu a babban tauraron ɗan adam a cikin ƙasashen guda uku, wanda aka gudanar da taron a babban birnin ƙasar Mali, wato dai Bamako, don tabbatar da wannan lamani da kuma amincewa a dangane da sauran ƙasashen Burkina da Nijar, wanda kuma hakan ya samo tushe ne bayan yanayin yadda abubuwa suke ta faruwa a cikin ƙasashen, wanda ƙasar Rasha ta dubi da kuma ganin cewa ya kamata a taimaki ƙasashen. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika ƙasar Rasha ta ɗau alhakin ganin cewa ta kafa wa ƙasar Nijar da kuma Burkina Faso da Mali wani babban tauraron ɗan adam wanda zai ta kasance yana tattace tsaronta na sararin samaniya, wanda ya kasance yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ana iya shigarta ba tare da an san wane ne ya shigo ta a jirgin sama ba, wajen ganin cewa ba su da na'urorin tantancewa, wanda kuma za a daɗa kafawa domin ƙara samar da cibiyar network irin ta kafafen sadarwa irin su data da kuma shi kansa a sautin kira, wajen ganin cewa shi kansa yanayin kira ɗin an inganta network ɗin nan ɓangaren, domin ana fama da wannan lamari, kuma hakan yana taɓarɓarar da tsaro irin na ƙasashe, wato dai ƙasar Nijar ɗin da Burkina da kuma Mali, wanda hakan ya yi matuƙar yi wa ƙasashen daɗi, wanda kuma suka kasance sun amince da wannan ƙuduri na ƙasar ta Rasha, wanda da yake sun yi matuƙar yarda da ƙasar Rasha wajen ganin cewa ita ce Allah rantsuwarsu wajen ganin cewa ba ta cutar da su ba. Hakan kuma ya samo asali ne bayan yanayin yadda Rasha ta goyi bayan su a lokacin da aka yi juyin mulkin ƙasar Nijar, wanda kuma bayan ƙara kafa ƙungiyarsu ta AES, kafuwar ƙasashe guda uku wanda sojoji ke mulka a nashiyar yammacin Afirka, wanda ita kanta a ƙasar Rasha ta fito ta ruwanta da tsakinta wajen ganin cewa an tabbatar da kafuwar wannan ƙungiya ba tare da kawo masa tsaiko ko wata tokaciya ba. Hakan ya sa suka yarda da ƙasar Rasha, domin kuwa ita ce nan wacce ta tsaya har ganin wajen cewa sun kafu, don haka ba za ta yi ƙoƙarin rusa su ta kafa wani tauraron ɗan adam ba. Wanda ta sun matuƙar yin murna da ganin cewa za su taimake ta ne wajen ganin cewa ita ma za ta taimake su. Dama ƙasar Rasha a tarihi sun ce ba ta da wani mugun abu na faɗa ba kamar ƙasar Amerika da kuma Faransa ba. To wannan dai kenan irin gagarumar nasarar da ƙasashen suka samu, wanda kuma za a tabbatar da an yi wannan aiki a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kasancewar sun yarda kuma sun amince. To masu sauraron mu ne da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.